نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
A barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a yau 19 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, shi kuma ya daidai da 20 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. A tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal a nan tsauni garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna fata Allah ta'ala ya datar da mu da abin da muke karanta. Jiya mun kwana kan aya ta 6 a cikin surata Ali Imrana, za mu tashi akan aya ta 7 insha Allah ta'ala. Akwai tambayoyi guda uku da suka zo, za mu amsa sai mu shiga karatu insha Allah. Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara mara lafiya da ilimi da tsawon kwana.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ba mu gaba ɗayan mu. Malam, na ji ana malam ana yi wa maziyi wanka? Ba a yi wa maziyi wanka. Maziyi arwala ake masa, ba wanka ake masa. In aka yi maziyi arwala za a yi, a yi tsalki kamar yadda zuwa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waghsil farjak aw waghsil dhakarak ka sannan wata wadda, kamar yadda zuwa cikin hadisi cewa mutum ya tsalki ya wanke al'aurarsa sannan sai ya wanka, a sai ya yi arwala.
Wa tawadda.
Sannan ya ce assalamu alaikum, Allah ƙara malam lafiya da tsawon kwana, amin. Malam, na ji ana cewa wanda yake arwala a zaune sai ya tashi ya iyar da bai da arwala a haka, ba gaskiya ba ne. Ko a kwanciyar za ka yi arwala kai kayarka. Wanda ya ce assalamu alaikum malam, dan Allah subhanahu wa ta'ala ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda aka shugabantar da shi akan lamarin al'ummata kuma ya tsananta masu, Allah ya tsananta mashi. Wannan yana nuna halaccin in shugaba ya cuci al'umma su roki Allah ya isar musu, musamman idan an ta nuna masa abin da yake yi ba daidai ba ne. In kuna ta nuna masa, kar ku gaji, ku ci gaba da nuna masa, ku ta nuna mai abin da ke ba daidai ba ne. In kuka tsine mai albarka kuma ba za ku iya canza shi ba, to zai ci gaba da wahalar da ku ne. Tsinuwar ba fa'ida gare ta. Shugaban za ku iya sauke shi, ku sauke shi. In kuna da tsarin saukewa, ku sauƙi, kamar tsarin demokaradiyya ana sauke shugaba. Kuna iya mai kiranyi ku kai karasa majalisa ta zama ta tsige shi. Wannan constitution ya ba ku wannan dama. In ko ba demokaradiyya kuke ba, in wani irin mulki ne kuke yi wanda ya ba ku tsarin da za ku sauke shi, sai ku sauke shi. Amma dai kar ku tsine masa. In kuka tsine mai, wahalar da ku sake. Ku ta mai addu'a Allah ta'ala ya shirye da shi, kamar da Imam Ahmad ibn Hanbal yake faɗa cewa da ina da addu'a ɗaya da zan yi Allah ta'ala ya amsa, da na yi ma shugaba addu'a ta Allah, Allah ta'ala ya shirye da shi. So ku yi ma shugabannin ku addu'a Allah ta'ala ya shirye da su, kar ku tsine musu albarka. Wallahu a'lam. Malam, bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم.
Ba nan ba. Ina ka tashi ne? Ayat 8 ka ko ta 7?
Ta goma.
10 ko? A ta 7 za ka tashi.
Ba mai rabbana la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Ubangi subhanahu wata'ala ce huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Fa amma allazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Ubangi subhanahu wata'ala bayan ya ba mu labarin kaɗai ta kasa akan mulki, ya ba mu labarin cewa shine kaɗai wanda ake bautawa ba a bautawa kowa, ya rusa da'awar da wannan nasara na ban Najran suka zo da shi na da'awar Annabi Isa alaihi salatu wassalam a matsayin abin bauta. To Allah ta'ala ya rushe su da kalmomi waɗanda ba su da wanda zai iya zuwa da makamantansu. Sai Allah ta'ala ya dawo domin ya tabbatar mana da kason mutane gida biyu a ɓangaren wanda suka yadda da abin da Allah ta'ala ya umarni da shi, da waɗanda kuma suke kallon suna da saɓanin fahimta ta daidai. A kullum ba za ka rasa mutane fitsararru ba waɗanda za su dinga kawo mutane rudani akan gaskiya. Duk inda mutane suke sai ka same su irin waɗannan al'umma. Waɗansu mutane daidai suke tafiya, wasu kuma mutanen ba daidai suke tafiya ba. Sai Allah ta'ala ya ba mu labarin waɗannan mutane, ya ce muna huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi ukhra mutashabihat. Allah Ubangiji shine huwa. Allah ba sai ya sake maimaita Allahu an ba, saboda an riga da an faɗi sunansa a kusa da ya gabata. Sai ce huwa allazi anzala alaykal kitaba, Allah shine wanda ya saukar maka da littafi na alqur'ani kenan. Minhu, a cikin alqur'anin, ayatun muhkamatun, akwai ayoyin da suke muhkamai ne wanda suke bayani akan hukuncin halal da haram, a zahiri suke ba sa buƙatar wani ƙarin bayani. Wannan Ummul kitabi su ne kuma ginshiki a cikin littafi, ma'ana su ne asali a wajen kafa hujja da dalili da kuma bayanin halal da haramun da bayanin ibada da hukunce-hukuncenta. Wa ukharu mutashabihatu, wasu daga cikinsu kuma mutashabihai ne, ma'ana suna buƙatar ƙarin bayani, suna buƙatar fassara wadda sai an natsu za a iya fahimtar me Allah ta'ala yake nufi akan wannan. Fa amma allazina fi qulubihim zayghun, waɗanda suke da karkata suke da datti a cikin zuciyarsu, fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili, sai su dinga bibiyar wannan shubuhohin, ma'ana ayoyin da suke suna buƙatar wani tawili ta fassara daban, suna buƙatar ƙwarewa a wajen tafsirinsu, sai su dinga bibiyar ire-iren waɗannan domin suna kallon kama akwai cin karo tsakaninsu da waɗansu ayoyi a cikin Alƙur'ani, saboda ƙarancin fahimtarsu da ƙarancin iliminsu da ƙarancin sanin ya kamata da ƙarancin addini, sai su dinga bibiyar irin waɗannan ibtigha alfitna, don su dinga kawo fitina ga mutane, ibtigha ta'wili, da kuma neman kura mutane a wajen fassarar waɗannan ayoyi. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san fassarar waɗannan abubuwa gaba ɗaya sai Allah ta'ala. Warasikhuna fil ilmi, da kuma ma'abuta ilimi wanda suka samu rusuhi suka yi zurfi a cikin ilimi, su ma sun san wannan. Kuma ya kuluna amanna bihi kullum min inda rabbina, suna cewa mun yi imani duk wannan daga wajen Ubangijinmu yake. Abin da ke na nasu, abin da yake na muhkamat da mutashabihat duka sun yi imani cewa daga wajen Allah ta'ala yake. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba kowa ke gane wannan ba sai ma'abota hankali cikakke suke fahimtar wannan. Abin nufi a nan, wannan aya Malaman ƙira'a sun karanta ta kashi biyu. Waɗansu sun karanta ta da wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ya zama nan za a yi waƙafi. Wasu kuma sun karanta ta da wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, sai a yi waƙafi a nan. Duk in muka zo za mu baɗi dalilin da ya sa kowanne suka ce a yi waƙafi a kan wannan gaba guda biyu. Allah ta'ala ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa huwa allazi anzala alaykal kitaba. Alqur'ani Allah ne sauka ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba kirkira ba ne. Kamar yadda wannan kafirai nasara suka zo jan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman su kure shi, suna kallon kamar kirkira alqur'ani yayi. Allah ya gaya musu cewa gaya musu ba kirkira ba ne, huwa allazi anzala alayka, Allah shine wanda ya saukar maka da alqur'ani. Minhu, a cikin alqur'anin akwai ayoyi muhkamatu waɗanda suna bayani akan halal da haram, a bayyane suke, ba sa buƙatar dogon bayani. Kamar yanzu an ce maka qul huwallahu ahad, kana buƙatar dogon tafsiri akan wannan? An ce maka Allahu samad, baka buƙatar dogon tafsiri akan wannan abubuwan. An gaya maka cewa waqimus salata wa atu zakata, duk wannan baka da wani iskali a kansa. Abubuwan da suke a bayyane ba su da buƙatar dogon bayani balle ka ce baka gane ba. To amma akwai kuma waɗanda suke mutashabihat, waɗanda suna buƙatar natsuwa wajen fassara su, suna buƙatar malamai masu zurfin ilimi a wajen fassara wannan ayoyin. To sai aka samu mutane waɗanda suke da ƙarancin fahimta a addini, wanda suke da shubuha a tare da su, sai suke ƙoƙarin su ga sun ɓata mutane tsari na addini. Waɗansu malamai suka ce wannan aya, nasarar Najran sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda Allah ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ruhun minhu, ruhi ne daga Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na yadda. Sai suka ce shikenan mun gama da kai tunda ka faɗi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ku saba ku dawo. Ai ba haka ake muƙabala ba, haka ake yi. Kawai dan ka faɗi magana shikenan na ce ma na yadda, sai ka tafi ka ce kaka da ni, ba a haka. Me Allah ke nufi da waruhun minhu? So suke tabbatar da cewa Annabi Isa Allah ne, tunda Allah ta'ala ce wa ruhun minhu, ruhi ne daga gare shi, to tunda ruhin Allah ne to shi ma Allah ne ke. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, ba haka ba ne. Wa ruhun minhu ai ana magana ne akan wa ayyadna bi ruhin minhu, malaika Jibril shi zo karfafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai shine ar-ruhu din. Kun fahimta? Wani ruhi mai tsarkin da suke magana, ƙoƙarin kiristantantar da magana suke yi a ce Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi ma Allah ne. To sai suka ɗauki abin da yana buƙatar sai ya nemo ayoyi ko su bayanai don su ƙara bayyana wannan ayar domin kowa ya gane ta. To a babin muƙabala ko kuma a babin mu'amala da nassi, ba a ɗaukar wani ɓangare a ce an yi imani da shi ma kuma a kau da kai daga wani ɓangare na nassi. Shi ne faɗin Allah ta'ala, fa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuraduna ila ashaddi al-'azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Bai yiwa ka ɗauki wani ɓangare na alƙur'ani ka ce da shi zaka yi hukunci, wani ɓangare kuma ka ce baka yi da shi ba. Ba a yi maƙur'ani wannan. Shi yasa za ka ga irin wannan mutanen bibiya suke su gani ina za su samu mutashabihat, abubuwan da suke mutashabihat, kamar akwai cin karo tsakanin wannan da wannan, tsakanin wancan da wannan. Al ta'ala ya ce ya halicci sammai da kasai, sa ne halicci abin da ke tsakaninsu, ko kuma Allah ta'ala ya ce mun halicci ƙasa a cikin kwana biyu, sa'an nan muka zo muka halicci sammai da kasai, sai su ce to ya aka ci karo tsakanin wannan da wannan. Kun fahimci wannan? To wannan abin, waɗanda kaga suna yin wannan abin su ne Allah ta'ala ya tsini musu albarka, saboda suna da zayyif, suna da maili, ma'ana suna da karkata a cikin zuciyarsu. Su duk da tambayar ka me yasa kaga mutum ya zo yana maka tambayoyi na kafirai, ko kuma wannan kwata yana buƙatar a mai ladabi a musulunci, ya ce maka me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ci ai koyi da shi, ya auri mata tara, Mu kuma muka aure aka ce kar mu aure mata tara. In dai gaskiya ne, me yasa mu ba za mu aure sama da hudun ba? Yana tambayar ka, shin auren mata huɗu shine addini? In ka ce mai shine addini, to me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aure tara? Wuce huɗu addini ne ko rashin addini? In ka ce mai ba addini ba ne, to me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tara? Yanzu hujja yake so ka bashi cewa me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aure tara? Ire-iren waɗannan abubuwan da za ga mutane suna ta bibiya cikin addini, kaza kaza, an ce kaza to me kaza, in an ce kaza a can me yasa aka ce kaza? Dole sai ya zo ya nuna muku yanzu a cikin addinin ku akwai kuskure. Shi addinin Allah ta'ala cikakke yake, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmar Ubangiji a ciki take, ba ta da tawaya, ba ta da buƙatar ƙarin bayani, ba ta da buƙatar komai. To abubuwan da ke kawo irin wannan trauma ɗin ta mummunan tunani a cikin addini abubuwa ne guda huɗu. Na farko akwai usulul ilm, ƙarancin ilimi. Idan mutum bai san ayoyin alƙur'ani gaba ɗaya ba, bai san kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi gaba ɗaya ba, sai ya zo ya dinga cin karo da su, yana kallon kama akwai cin karo tsakanin wannan da wannan. To akwai abin da yake nasikh, akwai kuma abin da yake mansukh. Akwai wanda an shafe shi, akwai wanda kuma yana nan. Akwai wanda an faɗe shi, an zo an faɗi wannan kuma a bayan wannan. To in baka san tarihin wancan ba, sai ka zo ka dinga haɗa abin kana gani kama akwai cin karo. Daga cikin abin da ke nuna kaga na cewa an daina amfani da wannan shine sahabi mai bayyana maka cewa wancan din mun daina amfani da shi. Kamar hadisin ziyaratul qubur, Nabi sallallahu alaihi wasallam yana ce la'ana Allahu zawaratul qubur, Allah ya tsine masu yawan ziyartar kaburbura. Kaga hadisi ne sabit, amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu sai ka zo ka mana wannan hadisi ka ce mu daina zuwa makabarta, ka kawo sai mu ce maka to a ilimin ka ne karanta. Ai akwai hadisi kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi wancan, ya ce kuntu nahaytukum an ziyaratul qubur fazuruhu al'ana tudhakkirukum mautakum. Da na hana ku ziyartar makabarta da yawa, amma yanzu ku je za su dinga tuna muku mamatan, su tuna muku lahira, so za ku shiga taitayin ku dinga gyara tsakaninku da Allah subhanahu wataala. To kaga wanda bai san wannan ba sai ya tsammanin wancan shine asali ba, dan kuma an riga da an zo an shafe wancan. To wanda bai da ilimi wadatacce zai samu kansa a cikin irin wannan matsala. Na biyu akwai ma usulul fahm, mutum ya kasa fahimtar abin da manzo Allah sallallahu alaihi yake nufi, ko kuma kasa fahimtar abin da Qur'ani yake nufi. In bai fahimci wannan ba sai ya zo dinga cewa akwai cin karo a tsakanin Alqur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi, ko tsakanin Qur'ani da Qur'ani, ko tsakanin sunna da sunna. To wannan rashin fahimta da ƙarancin da shi ke sa mutum ya fahimci haka. Ko kuma abu na uku, su'uzan, mummunan zato ga shari'a, cewa an ce ku je ku yi jihadi, to an san kuma jihadin nan za a iya kashe ka, don me za a ce ka je kai kanka zuwa ga jihadi? Bayan kuma Allah ta'ala ce wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku kai kanku zuwa ga halaka, jihadi halaka ne. To ga wannan ya ce ai jihadi, ga wannan aya kuma ta ce kana kai kanka zuwa ga halaka. To yaya za a yi da wannan? Babu cin karo tsakanin wannan ayoyin? Sai dinga ka maka irin wannan shegantaka a cikin addininka. Sai ka ce mai eh, ita rayuwar taka Allah ta'ala ya san cewa za ka mutu a wajen jihadi, sai ya saye shi da abin da ke mai tsada. Inna Allah tara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bi wal fazal minene wa man awfa bi ahdihi min fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bi wa zalika huwal fawz al-azim.
وذلك هو الفوز.
Kaga Allah ya san da zaka iya mutuwa, amma sai ce zo ka ba da rayuwarka a baka gidan aljanna. Kun fahimta? To wanda ya ji aka kashe shi a wajen jihadi, kaga ba halaka da kansa yi bake, tunda ƙarshen makomar ka ina kake so kasance aljanna. To wanda bai gane wanda ba zai dinga mummunan fahimta akan alqur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na huɗu akwai qillatu tadabbur, ƙarancin tunani a cikin nassosin alqur'ani da nassi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga mutum ya rikice, ya kasa da gaskiya, ya kasa fahimtar abin da yake shine nassin, sai dinga wannan shirmen. To ire-ire wannan mutanen ma nan da su da yawa, ba kuma yanzu aka fara samun masu kawo irin wannan rudanin ba. Ya zo cikin mutane ya je ho tambaya don ya rikita malami ko ya rikita al'ummar da yake tare da su.
Irin wani shigantakar su Abu Jabbar da suka dinga yi a Kano, irin wannan tun zamanin Sayyidina Umar an samu irinsu, tun daga sanan su suka fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar yana zaune, sai aka ce mai ga wani mutum sunan sa wai Asbagh ko kuma Subayr, yana kawo mutane irin wannan rudanin, sai zo kawo muku ayar da in baka san wata aya ba ba za ka iya warware wannan ayar ba, sai rikita mutane lissafi. Haka ke yawo cikin Madina yana tan mutane irin wannan al'amarin. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce a kawo shi, ana kama Sayyidina Umar, sai ya ce kai ne kake yawo kake kawo mutane wannan shubuhin? Ya ce ni Abdullahi Subayr. Sai Umar ya ce mai ni kuma ni ne Abdullahi Umar. Sayyidina Umar ya ce a ji a ɗebo mun me yake da suna bulalar dabino, wannan me yake da suna nonon dabino gaba ɗaya, in aka ciro shi kaga aka zara yayan ya zama balagaggiyar bulala kenan. To da aka Sayyidina Umar ya ce me kake ji? Ce wani abu ne nake ji a kaina yana bani irin wannan reaction din cewa akwai shiboyi a cikin addini, akwai abin da ya kamata a sake bayani a kansa. Sayyidina Umar ya ce to masha Allah, akan kafin yake ko yake da Sayyidina Umar ya fara zane shi, ya dinga tabka mai bulalan nan, kansa yana jini, yana zabga mai bulalan kansa yana fashewa yana jini. Ya ce wallahi ba za mu ƙyale ka ba sai wannan tunanin ya tafi ya bar kwakwalwarka, kwakwalwarka ta zama musulma tukunan yanzu. Sai da ya yi jina-jina ya ce wallahi na daina ji, wallahi na daina jin wannan ɓarnar. Sannan sai na Umar ya ƙyale shi. To magani irin wannan masu irin 'yan daɗi arna, 'yan boko aƙida da kuma wanda suke mulhidai, wanda suke orientalist, su dinga kawo maka cin karo da addini, ana ɓata maka lafiyayyen addininka, ana gurɓa mata ma tunani, musamman yanzu matasa a social media ana rinjayar su a sai ma yaro sabuwar waya ya bar addini da Hausa, ya ta Allah, ya ce babu Allah, ya ce kaza. Kamar yadda wani cikin Ramadan aka tura min wani wanda ba zan ma iya maimaita gaskiya maganganun da yake bari ba, saboda kafircin ya kai kafirci, maimaita kafirci lokaci shi karan kansa ma kafirci. To amma sai mun ya tara da addininmu yadda ake ƙoƙarin a raba mutane da addini, yadda ka san kattina yin warwasan abinci akan akushi ko kan farantin abinci an kawo shi, haka mutane kafirai suka yi ma addini ca yanzu sai sun ga bayan addini, sai an lalata addini, kowa ƙoƙari ke ga cikin ya kawo matsala cikin addini. To duk wannan abin Allah ta'ala ya ce mu kauce masa. Sai ne Ubangiji ta'ala ce mana fa'ammal lazina fi qulubihim zayghun, waɗanda suke da karkata, ma'ana maili zuwa ga kafirci a cikin zukatansu, fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitna, suna bibiye irin wannan shubuhar dan su dinga kawo fitina a cikin addini, wabtigha ta'wilihi, da kuma kawo mutane barna a cikin mai tafsirinsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ga matarsa cewa idan kin ga irin waɗannan mutane masu bibiye irin waɗannan abubuwan suna cewa a muna bayanin kaza, a muna bayanin kaza, ko akwai cin karo tsakanin wannan da wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to waɗannan su ne mutanen da Allah ta'ala tsini ma albarka, wanda suke bibiyan shubuhi a cikin addini. Ka shedinka da su, ka shedinka da karanta littattafan su, ba ruwanka da littattafan su, ba ruwanka da jaridun su, ba ruwanka da talabijin din su, ba ruwanka kuma da lakcocin su, duk watsa da su. Mutane ne wanda suke ƙoƙarin su raba mutane da addinin su na musulunci. To maganin su shine abin da Allah ta'ala ce idan kaga mutane suna kutsawa cikin addini, fa'arid anhu, ka juya baya ka tafi daga bakin su, kar ka yadda ka yasara addininka. Ribar ka a rayuwar duniyar nan shine ka tsira da addini, ka mutu da kyakkyawan addini, ka je lahira ka shiga aljanna. An fahimta? To sai Allah ta'ala ce muna wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. In ka tsaya a wannan wajen a matsayin wakafi cewa illa Allah, to fasar shine ba wanda ya san fasar irin wannan mutashabihat din, waɗannan abubuwan da suka buya ga yawa daga cikin masu ilimi, to ba wanda ya san sai Allah. Shine fasara ta farko idan ka tsaya kan wannan wajen. Idan ka ɗauki wannan fasara kuma cewa ba wanda ya san wannan abubuwan da suke mutashabihat sai Allah, to zaka zo kuma da da'awar cewa shin akwai abin da Allah yake son a yi imani shi amma ba a san shi ba a ƙur'ani? Ba a san shi ba, kawai su ake kai da shi kawai ka tafiya haka? Wanda zuwa malami suka ce eh akwai abin da ake so ka yi imani da shi, ka yi aiki da shi, an bayyana maka shi. Abin da ba a so ka yi aiki da shi, Kawai imani ake buƙata. To shi kawai ka tafi a kansa. Yanzu alif lam mim me ma'anarta? Sai a ce maka Allahu a'lam bi muradi bi zalika, amma ba ka imani ita ba? Za ka imani ta. Allah ya ne dan ya gagar da wannan kafiran, ya nuna gajiya wasu, ya nuna ba su iya ba, kuma ta tabbata ba su iya din ba. To kaga Allah ya kawo maka abin da baka san ma'anarsa ba, amma me yasa aka saukar da shi? Saboda Larabawa na takama da harshe, suna takama da fasahar magana, sun fi kowa iya zalaka, suna faɗa ma magana ta shekar 100 tana damunka. To yau gashi an kawo musu magana da larabci, amma kuma sun kasa sanin ma'anarta. Kaga kenan Allah ya yi amfani da abin da ke a Ƙur'ani, amma kuma ba san ma'anarsa. To sai ya zama kenan Allah shi ɗaya san wannan ma'anar kenan. In kuma kai waƙafi akan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, sai ka tsaya nan. Sai ya zama wannan mutashabihat, ababen da suke masu wahalar ganewa ga da yawa daga cikin mutane, to Allah ne kaɗai san su. Sai kuma warasikhuna fil ilmi, malamai wanda suka zurfafa a cikin addini. In ka da ilimi kai kama ka sa akwai wanda ya fi ka ilimi, ba haka ba ne? Za ka ga a asibiti kai likita ne, kana da ilimi, ba jahili ba ne, amma sai a kawo wani abin sai a ce sai an jira wane ya zo. In wa ne zo ya ce aikin nan zai yi zai, in ya ce ba zai yi ba shi kenan kankat, saboda mai zurfin iliminsa. Wannan maganar mai ilimi ne ba yake ba da wannan shaidar, yake cewa sai wani mu ba za mu iya ba, abin ya fi ƙarfin iliminmu. Ashe kenan ilimi martaba martaba ce. Kun fahimta? Ilimi martaba martaba ce. To Allah ta'ala sai ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Ba wanda ya san ma'anar wa'annan ayoyin sai Allah da wa'anda ya zaba daga cikin ƙwararru a cikin malamai wanda ka san tafsirin alƙur'ani gaba ɗayansa. Banda wa'annan ayoyi da muka yi bayani irin su alif lam mim huruful muqatta'a, akwai abubuwan da kai an kama su yanzu ba za ka san ma'anarsu. Yanzu irin faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce wa izal biharu sujjirat, idan aka ƙona teku, ya za a ƙona teku? Yaya za a yi a ƙona ruwa? Kai kana ganin yanzu ruwa su suke kashe wuta, ba haka ba ne? To ta kuma za a ƙona ruwa? To sai a ce maka al'amarin ƙona ruwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ai mai sauƙi. Sai malamai su yi maka bayanin ya za a ƙona ruwa. Sannan zuwa ce maka wa minal jibalu judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanu. Kai baka san yin irin wannan duwatsun ba wataƙila kai baka san inda suke ba, amma balarabe yanzu ba zai iya fassara maka wannan ayar, saboda me? Duwatsun da suke wajen sa kawai iri ɗaya ne. Allah ta'ala yana magana a duwatsu akwai wanda suke jajjaye ne jajawur, akwai wanda suke bakar ne kirin, akwai wanda suke farare ne tas. To sai gashi yanzu a ƙarshen duniya an ga inda suke. To kaga malaman da suka san tawilin wannan sai su gaya ma ga inda abin yake. Sannan Allah ta'ala ce ka annama yas'adu fis sama. Malaman tafsiri na zamani sai su ce maka abin da ake nufi kam annama yas'adu fis sama, Allah ta'ala cewa wanda daga cikin zai sha wahala ya kasa gane abu kamar yadda za ga mutum kamar yana tafiya sama yana shan wahala. A malaman da zai ce maka tafsirin abin da ake nufi kamar mutumin da yake hawa duci yana tafiya sama, yana tafiya sama, ya hau dogon tsauni, kaga zai kai matakin da ya gaji yana haki ba zai iya ci gaba tafiyar nan ba, kamar numfashinsa ya ɗauki. Waɗanda malamai na zamani su ce maka a akwai satin level ɗin ka je ka sama, in ka je sama iska na ɗaukewa, oxygen na ɗan adam ya ɗaukewa gaba ɗaya. Inda za a ce maka zero gravity, zero gravity, in kai sama kaga ba iska wajen, ba abin da za ka in kai haka da hannunka sai dai ya tsaya haka, in ka jefa wannan waye sai da tsaya haka ba ta faɗi ƙasa ba. To wannan wajen babu iska. Sai suka ce to ka annama yas'adu fi sama harajan, wannan kuncin da zaka dinga ji na numfashi kamar ka je inda babu iska ne a sama. Kun fahimta? To kaga kenan tafsirin su yana ƙara fito da abubuwa fili wanda za ka iya fahimta. Kaga su ne ar-rasikhuna fil ilm. Wa'annan malamai suka zo Su sun san wannan abin. Ubangiji ya sani, sannan kuma ya sanar waɗannan bayi daga cikin bayansa, daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wusta asarta bi fi ilm menene a wusta asarta bi ilmi al-ghaib indak, sai zama kaulin farko ba wanda ya san wannan sai Allah, shine wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. In kuma ka ɗauko cewa warasikhuna, sai ka dawo cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin laka sammaita bi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika, sai zama daga cikin abin da ar-rasikhuna suka sani shine aw allamtahu ahadan min khalqik. Kun fahimta? To Allah subhanahu wataala ya kibanta ilimi wanda babu wanda ya sani, sana ku ilimin da ya tarayya da bayansa ya sanar da su, su ma sun sani. To me suke cewa su ar-rasikhuna fil ilmi? Suna cewa yaquluna amanna bihi kullun min inda rabbina, suna cewa mun yi imani wannan abin duka daga wajen Ubangijinmu ne, ba mu da shakka akan wannan. Wa ma zakaru illa ulul albab, ba masu gane wannan sai mu abota hankali wanda suke da cikakken tunani, suke da cewa wannan al'amari daga Allah subhanahu wataala yake. Saboda al'amarin addini babu cin karo a cikinsa. Da a ce umarni daga wajen mutum biyu yake zuwa, lokacin da ake cewa an baka umarni, mutum biyu sun baka umarni, dole ka samu cin karo tsakanin umarninsu. Amma idan mutum ɗaya ne baka umarni, ba za ka samu cin karo a wajen bayaninsa ba. To kazalika al'amarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ce walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da al'amarin nan da ba daga wajen Allah yake ba, da kaga wancan Allah ya ce ayi dare, wannan Allah ya ce ayi rana, wancan ya ce ayi ruwa, wannan ya ce ayi bazara, wannan ya ce ayi talauci, wannan ya ce ayi kuɗi, wannan ya ce a sha wahala, wannan ya ce a ji daɗi. To amma sai zama abin daga wajen Allah subhanahu wataala ne kawai. Da haka babu cin tsakanin umarnin Allah subhanahu wataala da kuma bayinsa. To sai Allah ta'ala ce muna rabbana la tuzigh qulubana, ko ya Ubangiji, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, muna roƙonka kar ka zama da zukatanmu bayan ka tabbatar da mu akan addininka. Rabbana la tuzigh qulubana, Allah kar ka karkatar da zukatanmu ya zama mun tabe mun bar addini ba'da idh hadaytana, bayan ka shirye da mu ya Allah. Wa hab lana min ladunka rahma, Allah muna roƙonka kai muna kyautayi ta raham daga wajenka, innaka antal wahhab, Allah kai ne mai tsananin kyautayi wanda ba mai kyauta irin ta Allah subhanahu wata'ala. Ku yi haƙuri, yana ta shakkuwa yanayin jikin na ne ta har yanzu bai zama normal ba. Da fata dai shakkuwar ba ta yanke maganganun namu. To a yi haƙuri da Allah. Zuciyar ɗan adam, kada ɗan adam ya sakankance cewa ni musulmi ne, ni mumini ne, dole sai na shiga aljanna. Babu wannan tsakanin Allah, ba tilas. Kun fahimta? Cewa ni musulmi ne dole sai na je aljanna. A'a, ka yi addu'a Allah ya sanya yadda kake musulmin ka mutu kana musulmi, na umarnin Allah ta'ala wala tamutuna illa wa antum muslimuna. To kai ta roƙon Allah ta'ala ka mutu kana musulmi. Zukatan bayi gaba ɗaya hannun Ubangiji suke. Inna asabul ibad bayna asabir Rahman, inna qulubul ibad bayna asabir Rahman yuqallibuhuma kayfa sha'a. Zukatan bayi suna tsakanin yatsun Ubangiji, yana juya su inda ya ga dama ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kullu yake wannan addu'a, ya muqallibul qulub, ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinika. Ya mai jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Manzal sallallahu alaihi wasallam yana yawaita wannan addu'ar. Matarsa tace, ya Rasulullah, na ji kana yawaita wannan addu'ar. Sai ce wata ai zukatan bayi a hannun Ubangiji suke, yana kifar da wanda ya ga dama ne, tabbatar da wanda ya ga dama. Baka ikon ka ce mu Allah me yasa ka sa wani wuta, me yasa ka sa wani aljanna. Da hikimar Allah ne yake sa mutum aljanna, da adalcin sa ne kuma yake sa mutum wuta. Duk wanda gan shi a wuta ba abin da fi cancanta da sama da wuta Allah. Domin yanzu kai kana nan kana jin nauyi ka saba ma Allah, shi kuma wani baya jin wata wahala wajen saba Allah. Kai kana jin nauyi yanzu ka je ka sha giya, wani kuma mai shafa ba zai zauna lafiya. Kai.
Kai kana jin nauyin ka tara wani ka ƙwace dukiyarsa, wani kuma yanzu nema ke gaya ga wane ne ya saka ke da dukiyarsa ya ƙwace. Shi yanzu ya je nemi kuɗin shi ne mai wahala wajensa, amma ƙwace kayan mutane shi ya fi sauƙi a wajensa. To kowa da yadda ga Allah ta'ala yi shi. Shi yasa sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa ya rasulullah, an ce an san yan wuta, ya ce na'am, an san yan aljanna, ya ce na'am. To me amfanin aikin da muke yi? Kowa tsaya mana, tunda kowa san matsayinsa. Sai ce a'a, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa je aiki, ku yi aiki. Ko wani mutum da ka gani abin da ka ga yana yi shi aka sauke masa. Yanzu wani kace mai ya sa hula, wallahi tallahi ka hada shi da aiki, zai ji kamar ka dora mai ton dubu ne a kansa. Ka ce aje hula, zai kaikai, wallahi kaikai kaikai. Ko kamar gemu ce kai ba zan iya ba wallahi, kaikai kaikai. Da ka da ya ji gemu ya fito ya je wajen arziki. In ka ce sa hula zai ce wallahi kai na gumi yake, gumi yake. Amma yanzu a je kuma wajen wani manyan mutane zai daure kuma ya sa hular. Kaga kowa da me da yanda yake ganin rayuwa tana tafiya gare shi. To mumini ba zai iya zauna lafiya ba sai ya bauta ma Allah. Mumini ba iya zama lafiya sai ya bauta Allah. Munafiki kuma wahala take mashi ita bautar Allah da. To ka nemi Allah ya tabbatar da kai akan imani, kai ta yin wannan addu'a din. Anas ibn Malik kamar yadda zuwa hadisin Imam Ahmad bin Hanbal da Ibn Majah da Imam Tirmidhi da Abu Dawud duka sun rawaito wannan hadisi, da Abu Ya'la cikin Musnad ɗinsa, yake ina jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wannan addu'ar cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake wannan addu'a ne? Baka dai da mu ba ne, baka dai da karantar da kamar ba ne? Ce Anas, na yarda ku, amma zuciyar dan adam tana iya raba shi da addininsa yanzu yanzu nan, yanzu nan sai ka bar addini. Duk mutanen da ka suna yin ba daidai ba, wallahi zukatan sun san cewa ba daidai suke, amma zuciya ta riga ta hau cewa ayi ba daidai din ba, saboda ta zuciya ta san daidai, ta san abin da ba daidai ba. Al-ithm ma haka fi nafsik wa karita an yatla alayhi an-nas. Shi sabo abin da ka ji na ma kaikai ne a cikin zuciyarka, kuma kana tsoron mutane ma su kana yin shi. To sai ka nemi taimakon Allah ta'ala ya raba ka da wannan abu. Allah ta'ala muke roƙo ya tabbatar da zukatanmu akan addininsa, kada Allah ya sanya shi ɗan ya rabu a cikin zukatanmu. Allah ya sanya mu mutu muna musulmi. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah ta'ala ya Ubangiji, kai ne wanda ke tara mutane domin ranar sakamako da babu kokonto a cikinta. Allah kuma baya saba alƙawarinsa da yana cewa zai tada mutane domin ya masa hisabi. Wannan aya tana tabbatar mana muna roƙo ne ga Ubangiji, saboda mun saki jiki da cewa lallai za mu tashi a gaban Allah. Mun sani cewa za mu zauna a gaban Allah muna hisabi. Ba wanda zai iya tsere ma Allah, ba wanda zai gudu. Duk inda za ka je sai ka koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda zai iya tsere ma umarnin Allah ta'ala, ko kuma zai tsere ma hisabin Allah, ko zai tsere ma tsayuwa gaban Allah? Babu. To tunda mun imani za mu tsaya gaban Allah, sai muke addu'a, rabbana, ya Ubangijinmu, ka tausaya mana, innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi. Allah kai ne zaka tara mutane a ranar sakamako, ran da babu kokonto a cikin ta. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Lalle hakika Allah baya saba alƙawari. Da haka tunda Allah zai tada mu, to muna neman sassabcin Allah subhanahu wataala a wannan rana din. Domin duk wanda Allah ya kama shi ce zai mai ukuba da yanda yake ukuba ga bayansa, Allah mutum ba zai sha ba. To ka nemi sassabcin Ubangiji a gobe alƙiyama, ka nemi sassabcin Allah a cikin abin da Ubangiji da kansa yake cewa a nemi sassabcin sa a kansa. Allah ta'ala da ta dubu. Na'am. Ya Allah ce.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Na'am.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Na'am. Kafin mu ci gaba muna sake tunatar da 'yan uwa waqful walidain, waqful walidain da muka asasa, wanda za mu dinga sa waƙafi ma iyayenmu a kowane wata na naira 1,000. Fatar Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu, zama waƙafi ne za mu yi ga iyayenmu a kowane wata. Account number ɗin kamar yadda muka ajiye shine Jaiz Bank 0S010966800, Jaiz Bank. Zan maimaita 00 guda biyu kenan, sai 10966800. Ga wanda kuma suke son a sanya su a platform ɗin WhatsApp ɗin wannan mashru'in, ga lambar waya da su saving 0916222 guda uku sai 7026, 0916222 guda uku sai 70 sai 26. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu, ya yafe masu, ya sanya aljanna firdausi ce makomar iyayenmu gaba ɗaya. Wannan aiki za ci gaba da sanar da awa insha Allah ta'ala. Duk wanda suke bayarwa za su gani a duk wata za a tunatar da su bi iznillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Lalle wanda suka kafirce mu Allah subhanahu wa ta'ala, lan tughni anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za su iya wadatar da su daga azabar Allah ba, wala auladuhum, hakan ƴaƴansu maza ba za su iya hana su azabar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Min Allah shay'a, duk wannan ba zai tunkuɗe su da azabar da Allah ta'ala zai musu ba. Ulaika hum waqudun nar, Allah ta'ala ce waɗannan su ne makamashin shiga wuta, su ne makamashin da ake ingiza wuta da su. Abin nufi a nan shine dukiya da muke fita ba fitakar tarawa ba za ta iya hana mu samun azabar Allah ba. Hakanan ‘ya'yanmu maza wanda muke gani ‘ya'ya ne masu ƙarfi da muke alfahari da su, domin larabawa suna alfahari ne da ‘ya'ya maza saboda zuwa yaƙi. Larabawa ba sa son ‘ya'ya mata, bal in aka musu bishara da ‘ya'ya mata juya fuska suke yi, suna turki fuska, suna baƙin ciki da abin da aka gaya musu.
أحدهم بالأنثى ظل وجهه وهو كظيم يتوارى
Wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawli min su'i ma bushira bih ayumsiku ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma kanu yahkumun.
أيمسك أم يدس ما يحكمون على سام ما يحكم.
Wannan bisharar ake musu ta 'ya'ya mata suke nuna bakin cikin su damuwa, to ba sa san 'ya'ya mata, sun fi 'ya'ya maza saboda su ne kwalliya. Kaga mutum ya fito da katti a ce duka wannan wace duk 'ya'yana ne wannan, yana alfahari da su, duk 'ya'yana ne wannan, maza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. To Allah ta'ala ce idan Allah tashi maka azaba, duk wanda ba su yi tunkuɗe azaba da gare ka, saboda adam yana da rauni, rauninsa shi ke buƙatar ɗa namiji da zai taimaka masa ya ƙarfafe shi akan abin da yake tafiya a kansa. To Allah ta'ala ce da dukiyarka da wannan 'ya'yan naka duk ba za su iya tunkuɗe maka azabar Allah subhanahu wataala ba. Masu wannan ɗabi'ar su ne ma makamashin wuta, wannan kafirai ɗin. Allah ta'ala tsare mu daga sharrinsu.
آمين.
Allah ta'ala ce kada bi ali fir'auna wallazina min qablihim kazzabu bi ayatina Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim wallahu shadidul iqab, wallahu shadidul iqab. Allah ce kamar haka ne labarin Fir'auna da iyalinsa da wanda suka gabace su suka wuce mana na kafirce mu Allah subhanahu wataala da suka matsanta mu Annabi Musa. To su ma waɗannan kafiran da suke tare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Qurayshawa da waɗannan Banu Najran da suka zo daga Yaman, su ma dai sun kafirce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda waɗancan suka yi. Kada bi ali fir'auna wallazina min qabli. Allah ta'ala ce irin ɗabi'a dai da salo na mutanen fir'auna na kafirce ma Allah da kafirce ma annabinsu, haka su ma na suka kafirce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kafirce ma Allah, suka kiyarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala turo annabinsu ya kira zuwa gare shi. Kazzabu bi ayatina, sun kareta ayoyinmu, fa akhadhahum Allah bi zunubihim, Allah sai kama su da zunubansu saboda kareta Allah da suka yi da kin yarda da saƙon Allah da aka gaya musu. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya musu narko na azaba da wannan ce wallahu shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin damƙa ne. Damƙar Allah ta'ala ba ta da kyau jama'a, damƙar Allah tsanani gare ta, inna batsha rabbika la shadid. In Allah ya damƙi mutum wallahi ba kyau. Zaman ka lafiya da Ubangiji shine ka je yana maka marhaban lale ya sanya ka aljannasa, amma ka tsaya ku ido huɗu da Allah ya ce azaba zan maka, to wallahi ka yi asara. To ka tuba ka gyara ayyukanka. Duk wanda ka gan shi a ban ƙasa yanzu wallahi Allah san shi yake yi, domin baka dama yake idan ka gyara. Allah ba tsanaka yi ba da ya barka bayan ƙasa ba, a'a son ka yake yi cewa yau ta aikin alkhairi, sannan kuma rage aikin mugunta, rage aikin barna, rage aikin kafirci, dan ka je ka haɗa Ubangiji subhanahu wataala a cikin salama. Allah ta'ala haɗa mu da ci a cikin salamarsa. Qul lil ladzina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad. Allah ta'ala ce ga mu wannan kafirin, satughlabuna, wallahi za a gi galaba akan ku, wa tuhsharuna ila jahannam, in aka yi galaba kanku aka kashe ku, za a tashe ku kuma zuwa ga wutar jahannama. Wa bi'sal mihad, tir da makoma da ku samu kawunan ku a cikin ta. Waɗannan kafirai kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ce sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen garin Madina, Yahudawa da wannan Nasara, suka ce masa kar aka cewa kai yaki da jahilai Qurayshawa, gidadawa marasa wayo, ka yi nasara a kansu, ka kashe su a yaƙin Badar. To mu nan mutane ne masu ilimi, mutane ne masu training, masu fasaha, kar ka ga kai nasara kan waɗancan, muka ce za ka yi nasara kanmu. To sai abin da kai musu shi za mu yi maka. Ma'ana mu ne yanzu mu za mu yi nasara a kanka. Sai al ta'ala ce a gaya musu, kullin lazina kafaru, gaya mu wannan kafiran, satughlabuna, wallahi za a yi nasara kanku. In aka yi nasara kanku kashe ku za a yi. Sannan wa tuhsharuna ila jahannam, za a tashe kuma zuwa ga jahannam a gobe alƙiyama. Wa bi'sal mihad, tir da wannan makoma da za ku samu kawunan ku a cikin ta. Kaga a nan Allah yana gaya maka cewa kafiri a ko ina yake, in musulmi ya riko da addini zai galaba a kansa. In galaba a kansa kuma kashe shi za a yi. In an kashe shi kuma wuta zai je, in ya je kuma wuta ya yi mummunar makoma, bai samu makoma mai kyau. Sabanin musulmi mumini wanda ya riko da addini, abin da Allah ke gaya maka a nan a mafhumin mukhalafa shine kai ko da yaushe mai nasara ne akan kafirci. In kana riƙe da addini za ka yi nasara kan kowa, sannan za ka mutu kana mumini, sannan za a tashe ka kuma kai ka aljanna, sannan ka yi kyakkyawar makoma. Kaga abin da Allah ya gaya maka kafiri na tozartarwa da wulakantarwa da kaskantarwa, to kai kuma mumini aka sani Allah ta'ala ke gaya maka. Mun fahimta, mu za mu shiga aljanna insha Allah ta'ala, sannan za mu samu kyakkyawar makoma, za mu ji daɗin magobe alƙiyama. Su kuma suna cikin wahala, suna cikin taɓewa, suna cikin kaskanci da kuma rashin jin daɗin makoma a gobe alƙiyama. Allah ta'ala tsare mu daga wannan mummunan kuma. Sai Allah ta'ala ce muna qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Ku sani ku wannan kafiran, aya ta tabbata gare ku, ma'ana koyar alama a yayin da waɗansu ɓangare guda biyu suka yi gwabzawa ta faɗa, Tsakanin manzala sallallahu alaihi wasallam da kafiran Makka. A ina? A yaƙin Badar. Fi'atun tuqatilu fi sabilillahi. Wani yanki na wannan jama'ar wasu na yin jihadi saboda Allah. Wa ukhra kafiratun. Ɗaya kuma kafiran al'umma ce. Yarawnahum mithlihim ra'ayil ayn. Suna kallon waɗannan musulman kamar sun linka su biyu a wannan yaƙin da aka zo aka yi. Wallahu ra'ayil ayn, kamar zai gani idanunsu. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah yana taimako da karfafawa wanda ya so a cikin bayansa. Inna fi zalika la'ibratan lil absar. Lalle a cikin wannan abu akwai hankali, akwai tunani ga masu hankali, akwai hangen nesa ga wanda suka san ya kamata, akwai hangen nesa ga wanda suka san ciwon kansu. Allah na gaya mu wancan kafiran da ake a gaya musu, kullil ladzina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad. Ana gaya musu abin da ya faru a Badar, sai aka ce musu ku sani cewa qad kana fi fi'atayn iltaqata. Lalle kuna da misali, akwai darasi da ya kamata ku ɗauka. A yayin da waɗannan al'umma guda biyu suka haɗu suka gwamza faɗa tsakaninsu, tsakanin ɓangaren fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ɓangaren da suke jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah, su ne musulmai da jagoransu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ukhra kafiratun, ɗaya kuma ɓangaren kafirai ne, yarawnahum mithlaihim ra'yal ayn, suna kallon waɗannan musulman kamar sun linka ardin da suka zo da shi. Tafsir ɗin farko, wasu malamai suka ce su musulmai su 314 suka je yaƙin Badar, su kuma kafirai sun kai 1000. To tafsiri biyu da malamai suka yi wannan ayar, suka ce su kafirai su suke ganin musulmai kamar sun linka wannan ardin da suke gani a gabansu. Shi ne ya rauna ummithlayhim ra'ayil ayn, suna kallon musulmai kamar sun kai 2000. Kun fahimta? Da haka sai suka kasa iya samun ƙarfin gwiwa na yaƙin, har Allah ya cire masu kwarjini, ya sanya musu tsoron waɗannan musulman, sai zama waɗannan musulman sun samu galaba a kansu, sun yi tasiri a kansu, kamar da Allah ta'ala gaya mana wa iz yurikumullah menene?
يجري.
A ba wannan aya nake ba.
قليل.
Eh, sai gabanta.
ويقلل.
Eh, ne gabanta. A ba wannan ba, ku dawo bayan ta, bayan ta za ku dawo.
في أعينكم قليلا.
Ayoyin qalilan, Allah ta'ala ya nuna muku su ɗan kaɗan, ya karanta muku da yawansu. Suna tsammanin cewa suna da yawa, amma sai Allah ya gwada musulmai ce wannan mutane fa ‘yan kaɗan ne gabaɗinsu. Su kuma kafiran suna kallon musulman masu yawa ne. Domin sahabbai da suka zo yaƙin su, sai sahabi ya ce kana ganin mutanen sun kai 70 kuwa? Shi ne ƙalilan ɗin tukunna, suna masu kallon su ‘yan kaɗan ne. Sai ce a ina ganin sun wuce 70, sun kai kamar 100 ne. Sai da aka zo gama gwabza yaƙi, sai suka gane ashe da mutum 1000 suka gwabza yaƙin nan. To shine Allah ta'ala ya karanta musu da su a idanunsu. Su kuma kafirai suna kallon musulman a matsayin linki na wannan yawan da suke kallon su da shi a gabansu. To wannan nasarar Allah subhanahu wata'ala ce ga musulmai. Allah ta'ala ya sanya ma kwarjini, mutane suna kwarjini, suna tsoronka ko suna shakkarka ko suna ganin haibarka. Akwai mutane da Allah ta'ala ke mana kwarjinin. To in Allah ma wani kwarjini, kaka zo ka zuba da wani kwarjini. Akwai mutumin da al'umma suke mai kallon ya fi kowa kuɗi a gari, kar ka zo ka ce banda kuɗi, ka ce mutane gaskiya matsiyaci ne ni, talaka ne ni, kallon kitsa yake marogo. A'a, wani yara kuɗin so yake mai wannan kallon ba a gan shi ba mai wannan kallon. In Allah ya baka girma, to yi ƙoƙari ka riƙe girmanka, yi ƙoƙari ka yi tattalin wannan girman, kar ka dai zubi. In Allah ya tara ma jama'a, Yi ƙoƙari ka riƙe su, kar ka watsar da su. In Allah ya baka dukiya, yi ƙoƙari ka riƙe dukiyar, kar ka bar ta gudu. In Allah ya baka ilimi, yi ƙoƙari ka yi aikin ilimi na, kar ilimi ya zama hujja a kanka. To duk wanda ko Allah ya kaskantar, to ko nawa zai ciyar a duniya don ya dawo da wannan girman, wallahi ba zai dawo da shi. In Allah ya tsiyata ka, duk zafin neman ka, wallahi ba ka dawo da wannan kuɗin ba. To ku riƙe wannan ka'idar, ka mutunta abin da Allah ta'ala ya baka, kar ka tozartar da abin da Allah subhanahu wataala ya baka. To Allah subhanahu wataala ce a idanunsu suna kallon waɗannan musulman sun linka su. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah na ƙarfafa wanda ya so da taimakonsa. Inna fi zalika la'ibratan ulil absar. Lalle a cikin wannan abun akwai abun lura, akwai abun koyi da masu hankali ya kamata su ɗauka cewa lalle Allah ta'ala yana girmama wanda ya so a cikin bayansa. Sai Allah ta'ala ce zuyina linnas, ka karanta?
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
To ana cewa lokaci yayi, dole mu tsaya kan wannan ayar, sai mu tashi akan ta gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi daidai Allah ta'ala ba mu larasa, wanda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe harshe Allah ta'ala ya yafe muna, ya gafarta mana, ya sanya aljanna firdausi ita ce makomar mu. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 1000 a saka cikin asusun wakafi na iyaye. Wata baiwa Allah ta daga gidan zalla ta aiko da naira 100, tana neman Allah addu'a Allah ya shirya mata iyalanta. Haka na wata baiwa Allah ta aiko da sadakar dabino, tana neman Allah ta'ala biya mata da bukatunta na yau da kullum. Hakan wani bawan Allah ya aiko da menene kunu a raba ma bayan Allah fi sabilillahi, Allah ta'ala saka mai alkhairi. Hajiya Shabana Allah ita ma tana ci gaba da aiko da abinci a raba ma mabukata. Duk Allah ta'ala saka ma kowa da alkhairinsa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansurna wa la tansur alaina wamkur lana wa la tamkur alaina wa kullana wa la takun alaina. Allahumma inna abidaka banu abidaka banu ima'ik نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. الله كبام زمن lafiya ƙasar mu. Allah ka aminta da mu daga abin da muke tsoron sa. Allah ka yayi mana damuwa, Allah ka yayi mana talauci, ka yayi mana tsadar rayuwa ya Allah. Allah ka shirye mana da zuri'ar mu, wanda suke neman addu'o'in mu Allah ka biya musu da bukatun su. Allah ka biya mana da bukatun gaba ɗaya, wanda suka bayyana da wanda ba su bayyana ba, duk Allah ta'ala ya biya mana da bukatunmu na alkhairi. Masu neman promotion wajen aiki Allah daga masu. Jami'an tsaron mu da suke daji Allah ka tsare mana rayuwarsu, Allah ka tsare mana rayuwarsu, ka kula da bayan su ya Allah, ka kula da bayan su ya Allah. Allah iyayenmu da muke tawassuli da su wajen yin aikin alkhairi Allah ka yafe masu, Allah ka yafe masu, Allah gafarta masu, Allah gafarta masu. Allah ya zaɓe da yake tinkarar mu Allah ka sa ya zaɓe na mutunci, Allah ka sa ai zaɓe na alkhairi, Allah ka sa mu yi zaɓe na mutanen kirki. Allah kar ka jarabce mu da shugabanni marasa tausayi, Allah kar ka jarabce mu da shugabanni marasa sanin ciwon kansu ya Allah. Allah ka ba mu zaman lafiya ƙasar mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.